Sheikh Malam Aliyu Rashid Makarfi ya yi takanas ta Zariya za mu ce ko ta Makarfi. Akwai ɗan uwa Malam Sani Almufti suna tare, sannan da kuma ɗan uwa, tunamin sunansa, Malam Abubakar Ahmad, shi daga, ok, shi na nan ne. Eh, so kasantuwa shi Malam Aliyu Rashid shine ya abin nan, zamu ba shi ko minti 10 ne ya gaisa da mutane. Na san ba zai rasa kalmomi raƙa ba wanda za su ɗauki hankalin mutane. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Akarmakallah, bismillah.
Ina ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah wanda ya mana arzikin haɗuwa a wannan majalisi na babban malami kuma wanda yake gabatar da karatu. Mun zo wajen Ustaz Abubakar, muka same shi, muka yi alwala, muka ce za mu yi sallah. Ya ce mana ai yanzu Sheikh Musa Asadu Sunna zai yi karatu. Muka ce to duk saurin da muke yi da abubuwan da suke a gabanmu mu tsaya. To kuma haɗuwar mu ta gaisawa abu ne mai kyau. Allah ya saka malam da alheri. Halin da ƙasar mu take ciki, Allah ka ba mu kyakkyawan makoma. Wannan fitintunu da muke jin su, muke ganin su, Allah ka sa mu ga ƙarshen su. Allah kada ka sa su ga ƙarshen mu. Kalmomin da malam ya ambata ya kamata in yi su, ba zan tsawaita su ba. Mun fito tare da Malam Sani Almufti, mun je wata walima a hayin na iya ne ko Malalin Gabas. To muka taso muka zo nan, sai kuma Allah ya nufa haka. Wato muna cikin wani ɗan yanayi da ya kamata mu mai kallo guda biyu a kalmomi na da ba su da yawa. Ba a taɓa samun wani mutum a duniya tun daga Annabi Adamu har zuwa yau da Allah ya aiko da saƙo tauhidi da mu'amala aka samu mai wulaƙanta iyayen shi gama da duniya lafiya ba. Ina so in mana nasiha ne ƙwaya ɗaya kawai, ba ta da tsawo, da wasici a tare da mu. Duk wanda yake da mahaifi ko yake da mahaifiya, komai rashin haƙurinsu, komai rashin kirkinsu, komai rashin godiya iyayenka, ka samu kimiyyar da zaka zauna da iyayenka lafiya don ka haɗu da Allah lafiya. Ko an ɗauko farko mai kyau, ana yin abu lami lafiya, in dai akwai haƙƙin iyaye, to ɗan adam na shan wahala. Ina nanata wannan wajen matasa, saboda da yawa gidajen mutane da suke fama yanzu guda 90 cikin 100 na masu wadata da na masu ƙarancin wadata, wallahi suna fama da 'ya'ya. Wani dattijo na cewa ka sanya ɗanka kuka kafin ya sanya ka. Yanzu malam ya gama karanta mana hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa iya mu'amala da sanin halin da al'umma duniya take ciki a ɓangaren ilimi ne kowane wuri. Manzo Allah sallama ya ce ku umarci yaro da yin sallah tun yana shekara 7. Malam ya amfani da kalma dan Malam Musa Asadu Sunna ya iya lankwasa kalmomi. Za wani lokaci za kuma na dariya irin kalmar da yake ɗauka da ƙa'idar kalmar da Malam Musa ke ɗauka, manyan kalma. Sai ya ce ku matsa ma yaro, kaga dole ka koya ma yaronka ibada. Kuma ya ce a nan wurin zuwa da yara ma masallatai ba ƙanƙanin alheri ba ne. Mutuncin wanda Allah ya mutunta. Imamu na Malik dan Anas, Allah ya masa rahama. Imam Malik ya ce mun wayi gari a garin Madina mun samu wasu mutane waɗanda suke da mugun tabo. In aka ce wani yana da mugun tabo, to ba mamaki ubansa ɗan iska ne. Allah ka kiyaye mu da wannan. In yana da mugun tabo, ba mamaki gidansa akwai abin magana. Amma Maliku ya ce da suka kama bakinsa daga zagin mutane har suka mutu suna cikin rufin asiri, Allah bai tona musu asiri.
Yace kuma mun samu wasu mutane suna cikin wani yanayi, sun taso a gurare mai asali, iyayensu da kakanninsu mutanen kirki ne, amma da suka sayi bakinsu wajen wulaƙanta jama'a, Maliku ya ce wallahi ba su mutu ba sai da Allah ya tozarta su, sai da suka baya da ƙura. Wannan ita ce wasiyata da zamana. Nasiha ta ta ƙarshe, ‘yan uwa, shine mu mai da hankali a wajen sauraron karatun nan. Allah bai taɓa barin mutum babu aikin yi ba. Yanzu wanda ya ɗauke lokacinsa, wallahi Malam Sani ya sani, idan ba dan Malam Musa Asadus Sunnah ba ne da muka zo kawai sallah za mu yi mu wuce, Malam Bakar ya ce min, kai, mutumin ka Sheikh Asadus Sunnah zai zo karatu. Nace a'a, to kira shi ka ce mai ga muridansa sun zo. Malam yana dariya, ce ga su a hanya. Idan ka tsaya ka saurari wannan karatun, to Allah zai jarabe ka. Yanzu wani na ne ran shi ya ɓace, yana cin ya kalli ƙwallo an masa 3-1 ko 2-0. Wallahi yana nan, saboda zaka gani ka iya kai baka saurari da aka gaya maka yadda zaka daidaita da Allah ba. Ba a gaya maka sharrin wanda yake so ya raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ji an kulla maka alaka da mutanen da wani albashin shi ya fi albashin sanatocin Najeriya a yan ƙwallon. Yaro ne kuma wanda kuma mu iya irin mu da ba mu da shekaru mun haife su a cikin mu a shekaru, ko muna da ƴaƴa kamar su a shekaru. Tunda akwai ɗan ƙwallon da ake bashi albashin da na tabbatar in haɗa albashin shugabannin ƙasar Afirka su 54, wallahi ba sa ɗaukar kuɗin shi. Kai kuma akan shi kake kishi. Yau da zaka ga Malam Musa ya canza riga, sai zagi, ai malaman nan sun lalace. Shi abin da ke so ga malami akan shi makara. Masallaci da nake yin limanci a Zaria, dan na manta in gaya Malam Musa, Malam Musa, na yi maka kuskure, ka yafe min, na dawo Kaduna yau wata 6, ina nan unguwar Dosa bayan masallacin Sheikh Jafar, saboda insecurity ya dama a inda nake. Naga ana nema a layya da ni, nace bari in matsa. Wallahi to suna Zaria tun 1989. Karatu ne kawai raba da Zaria na tafi Kano sai wasu wurare, amma sai na ga yadda yanayin yake. Na idar da sallah, Malam Musa, sai wani Bayarabe dan Oyo State yana aiki a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Kullum muka fito mana gaisa, sai ya ce, ka ya imam, ya gida aiki? Ce don Allah imam ka yi haƙuri, ina tambaya. Sai ce me ya tambaya ka? Sai ya ce mun a garinmu, ya ce mu ahlus sunna ne, amma a garinmu idan an idar da sallah, musamman ta asubahi, sai manya-manyan masallaci, manyan anguwa sai sun taso sun matso sun gaida liman, sun ce assalamu alaikum, sun yi musafaha. Amma ku nan na gaba a kula. Na ce a garin ku ana salimu, nan haushin liman ake ci. Ni ban taba ganin al'umma irin al'umma mu ta arewa ba, al'umma irin al'umma mu ta arewa. Wallahi malam, dole sai mun gyara. Ga ƙarshen magana ta zangaya, saboda Malam Musa na nan, Allah ya ɗaga murya shi ana jinta. Wani yaro, Malam Musa, ya taso daga Gombe ya zo wajena, yana neman wata yarinya zai aura a nan anguwar take. Ana ruwan nan na damanan nan. Da ya zo gida sai ya ce, na ce ka kira ta tunda kai baka san Kaduna ba, ka gaya min inda take za mu je. Sai ya ce to zai kira ta. Na ce duk inda take Kaduna anguwa ka gaya min za mu je anguwar. Wallahi ana ruwa, sai yarinyar ta ce mashi wai tana, ya sunan wurin nan, Murtala Square, Murtala Square. Sai ya ce malam, ka san Murtala Square? Na ce ai kowa ma inda aka Kaduna ke san Murtala Square. A'a, keke NAPEP ce. Allah ya sa mu gama lafiya. Wai ta tafi yin gym. To abin da ke bani mamaki, ƴaƴan mutane yanzu in ka tafi Murtala Square, ni ina wuce Murtala Square duk kwana ɗaya kwana biyu ma sati, saboda muna zuwa karatuka a unguwar hanya ta ce wurin. To abin da ke ɗaure min kai, sai in ga mutane sun ce to kullum ba a daina biki a nan garin ne? Sai da aka ce ai ba biki ake ba. Yanzu wani yana nan yana zaune yana zagin jama'a, yana mutane hisabi, amma Aisha ta fita tun la'asar, wala ba ta dawo gida ba sai 11. Dan shi na kwacen waya, amma yana zagi sarakuna sun lalace, malaman nan sun shiga duniya, yan siyasan mu azzalumai ne. Kuma wallahi tallahi dankali yake saiwa, in ka je ka sai dankalin shi kaga cutar da zai ma sai kai mamaki. Allah ka sa mu gane. Ina mana addu'a Allah ya saka malam da alheri, kuma Allah ya ƙara malam ƙarfin gwiwa. Kuma malam yana da juriya. Na duba na kan gaya mai ce malam, wani lokacin da gan shi na kan ce shi kai dan bala'i ne malam. Sai Allah, saboda in ya rikito wani abu, Wallahi shekaran jiya mata take tambaya ta ce, "Malam, na ga ƙasa ta ɗan yi shiru ne, ban ji mutumin ka ya motsi ba." Na cewa ta ce Asadus Sunna. Ashe tana kallon shi yana ba afa kalla wanda ashe shi take kallo. Ta ce ma, "Ai yanzu na gama kallon Asadus Sunna, yanzu bai ballo wani aikin ba ne." Na ce ki bari zai ballo. Ka san duk lokacin da mutum zai kira akan tauhidi, to ballo aiki yake. In dai zaka ce ga abin da annabi yake so a yi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi ka shiga uku. Shi kuma matsalar talakan Najeriya na arewa, kana tare mai faɗa yana faɗa da kai. Duk lokacin za ka kare mutuncin mutum sai ya yaƙe ka. Mun fi da yawa waɗanda suke zagin mu akan shugabanni ko muna mu'amala da wani, mun fi su kusa shugabannin, amma shi zai nuna maka kamar yana ko yana ma son shugaban ne ko kuma a'a yana kin abin nan ne. Kuma da yawa mutanen da suke zagin waɗannan ma mutanen shugabannin ma sun fi su kusa da Allah, sun fi tsoron Allah. Saboda haka ƴan uwa, don Allah me yake kyawun mu'amala. Wata rana za a wayi gari ba mu, aikin da muka yi shi za a rinka kallo. Yanzu ƴaƴan su Malam Ja'far, in an je yanzu babansu da sun shiga za a ga ana kallon karatunsu. Ƴaƴan su Malam Albani karatun za a kallo. Ƴaƴan su Malam Abubakar Gumi duk karatun su ake kallo. Ƴaƴan su Dan Ibro duka fina-finan su ake kallo. Ƴaƴan Shata waƙoƙin su muke ji. Kowa da abin da kai shi zaka bayar. Wani dattijo yana ce mu 39, 36 mahaifin mu ya haife mu, 35 sun ƙare, Malam Ali saurani kaɗai, shi ma ya mutu. To za mu ƙare, Allah ya sa mu ƙare da kyau. Allah ka biya mana buƙatun mana alheri. Kuma don girman Allah, duk mai iyali ya kyautata musu. Wallahi mu daina wahalar iyalinmu. Malam Musa, ina roƙonka don Allah, don son Annabi sallallahu alaihi wasallam da kake yi, ka yi ƙoƙari ka sa mana baki akan yadda 'ya'yan mutane suke wuni a wajen jin, kuma jama'a suna ne suna mutane hisabi. Wallahi 'yan mata karuwancin da suke yafi karuwan da suke kama har gidan aya, kuma su suke ci da iyayensu a gidaje. Aiki ne a gabanmu, muna son a samu tsaro ne a ƙasar nan. To amma inda ake haihuwa 'ya'yan zina, tsaro baya samu wata daɗi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.